Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa. Kamar kowace rana da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma gani na dawo da wata tsaraba mai muhimmancin gaske. Yau zan yi mana bayani ne akan wato maganin maruru. Kowa ya san dai maruru wato wani ƙurji ne wanda yake fitowa a jikin mutum, wanda yake ba da matsala sosai, wanda insha Allahu zan yi bayanin maganinsa kuma cikin sauƙi ba tare da an wahala ba. Yana da sauƙin magani ba kamar wasu cututtukan ba. Amma kafin nan, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe, haka kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane bidiyo wani magani da zarar mun yi mun sa a YouTube, kamfanin YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka kuma wannan bidiyo ku yi sharing ɗinsa ga 'yan uwa domin su ma su karo da shi su amfana. Sannan kuma kada ku mance ku danna mana like a wannan bidiyo. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. To wato yadda za a magance maruru, ƙurjin maruru shine za a samu, an san bishiyar ɗinya, wato itaciyar ɗinya wanda wasu suke cewa dinkin, kamar wasu wani yanki na Kaduna na ji suna kiranta da wato dinkin, to wasu kuma suna kiranta da ɗinya. To wannan ɗinya ɗin ita za a samu, ‘'ya'yanta za a ciro, za a gansu ɗanyu koraye, banda ba baƙaƙen wanda suka nuna ba, ɗanyen koren nan shi za a ciro. Wato idan an ciro wannan 'ya'yan ɗinya, za ka iya ciro kamar guda 5 hakan nan zuwa 10. Wato idan ka zo za ka samu garwashin wuta, sai ka ɗora wannan ɗan ɗinya ɗin haka gudan shi, sai ka ɗora shi akan wannan garwashin wuta. Sai ya gasu ya gasu, kar ka bari ya ƙone fa, ba wai ya ƙone ya zama toka ba. In ya gasu dai, in ya gasu, ya gasu, ya gasu, sai ka ɗauko shi daga cikin wannan garwashin wuta ɗin, sai ka ɗan samu wani ɗan tsinke haka, sai ka ɗan huda shi, za ga wani ɗan ruwa yana fita. To daidai inda ƙurjin marurin nan ya fito maka, kafin ya ruwa ne za ka yi wannan. Irin ya ɗan yi baki yana damun ka, yana zugi, yana ƙoƙarin jan ruwa. To a wannan yanayin ne ake so kai saurin gaggawar ɗaukar mataki a kai. Wato sai ka riƙa ɗora wannan inda ka huda ɗin, wajen inda ruwan yake fita na wannan ɗan ɗinya ɗin da ka gasa, sai ka riƙa ɗora shi akan bakin ƙurjin marurin nan. Ka riƙa ɗora shi akai, kana ɗan ɗaukewa, kana ɗorawa, zafin nan yana shigansa. To wannan ruwan tare da wannan zafin su ne za su kashe ƙurjin ƙwayar da take cikin wannan maruru ɗin. Insha Allahu kai kana ɗorawa, kana ɗorawa, kana ɗaukewa, kana ɗorawa, kana ɗaukewa. In ka ji ya huce, za ka iya sake ɗora wani akan wuta daban, wani daban guda ɗaya. Ɗan ɗinyar kenan ya sake yin zafi, ka sake yin haka. Ka yi haka aƙalla sau 2 a rana. In ka yi haka da safe, za ka iya ƙarawa da yamma. Kai gasa shi da kyau da kyau, za ka jima kana yin wannan gashin. Ka samu koda ƙwallo 2 ne na ɗan ɗinyan nan, ka yi wannan gashin da shi. To wannan maganin maruru ne ingantacce kuma mujarrabin. Insha Allahu duk wanda kuka ji yana kuka da wannan matsala, a bashi wannan magani. Wani ɗabi'arsa ne lokaci lokaci, wani a wata 2 zai yi maruru kamar sau 3, wani kawai ɗabi'arsa ce, fatarsa haka take, mai yawan yin maruru, yawan yin maruru, haka halittarsa Allah ya yi shi. To me wanda Allah ya jarabce shi da wannan matsala, to dan Allah ya ƙoƙari ya jarabta wannan maganin. Idan kuma lokacin da wannan ƙurji ya dame ka na maruru ya zama babu itaciyar ɗinya ko kuma dinkin, babu bishiyar ɗinya a kusa da kai fa, to ina za ka yi, ya za ka yi ka samo 'ya'yan ɗinya? To ga wani maganin wanda ba na ɗan ɗinya ba, saboda zai yiwu Allah ya jarabce ka baka ma san ɗinyar ba, ko ka santa amma babu ita kusa da kai kwata-kwata, baya da za a yi kuma ka same ta. To ya za ka yi maganin wannan matsala? To shi yasa muka ce yana da magani cikin sauƙi, wanda Allah ya sa yana kusa da ɗinya sai ya amfani da wannan ɗinya, wanda ko baya kusa da ɗinya, bari mu yi muku bayanin wani daban wanda ba na ɗinya ba. Wato shi wannan zaka samu ruwan zafi ne, a ɗora shi a wuta ya tafasa. In ya tafasa, yana kan wuta yana tafasa, sai ka samu tsumma, wani ɗan tsumma mai kyau mai tsafta, amma tsaftatacce mai kyau, sai ka samo yashi irin wanda ake gini, yashi shi ma mai kyau, farin yashi mai tsafta, sai ka sa a cikin wannan tsumma, sai ka dunkule shi ka ɗan ɗaure, ka kulle yashin, sai ka riƙa tsomawa a cikin wannan ruwan zafin yana kan wuta yana tafasa, sai ka riƙa liƙawa akan wannan ƙurjin, kana gasa shi ko ina da gefe gefen shi, kana gasawa da kyau, kana dangwalowa kana gasawa, kana dangwalowa kana gasawa, a haka za ka yi ta yi. To insha Allahu in dai maruru ne, to ka rabu da wannan matsalar shi ma. Ka riƙa yawan gashin nan a haka ko da sau 3 ne a wuni.
To kwana 2 na baka, da izinin Allah zai bushe, ba zai taɓa jan ruwa ba. Da shi da wani na ɗinya ɗin baki ɗaya, duk inda kai aikin wannan na kwana 2, to insha Allahu ka rabu da shi, zai bushe, ƙwayar ta mutu a ciki, shikenan ya bushe. Sai dai ka ji gurin ya ɗan yi tauri a hankali, shikenan ya koma normal, amma ba dai ya ja ruwa ba kan da yardar Allah. Kuma ku jarraba, insha Allah za ku dace. Kada ku mance da subscribe, haka ku share ɗin bidiyon nan domin wasu su amfana. Haka kuma ku danna mana like tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani in mun yi, za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wani abu da aka ji ba mu yi bayanin sa ba ko kuma mun yi bayani ba a gane ba, za a kira lambar waya 08036472402 ko a tuntuɓe mu ta WhatsApp a wannan lamba, insha Allah za a same mu. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.